Maganar da attajirin ɗan kasuwan nan ya, wato Abdulsamad Buwa, ta tona manyan 'yan kasuwa asiri. Biyo bayan ya fito ya faɗi gaskiyar abin da ke faruwa tattare da abin da ya shafi siye da siyarwa na siminti. A annual general meeting da aka gabatar a Abuja, Abdulsamad Buwa ya kaɗa baki ya faɗi cewar har yanzu fa siminti abin da ake sai da shi daga kamfaninsa ₦3,500. Wanda a halin yanzu 'yan kasuwa suna sai da shi ₦7,000, 7,500, 8,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bisa wannan dalili ne ma shi Abdulsamad Buwa ya samu ƙorafe-ƙorafe da dama akan simintinsa ya yi tsada. Wannan yasa ya fito ya bayani. Biyo bayan wannan abin da ya samu kuma, kun ga matsala ba daga kamfanin su take ba, daga gun manyan 'yan kasuwan mu take, wato diloli. Har yanzu da nake muku maganan nan, siminti ₦3,500 ne daga kamfanin Abdulsamad Buwa, amma a hannun manyan 'yan kasuwan mu in an je siya kuɗin ya kusa ninkawa. Kun ga kafin ya zo hannun consumer, wato mabukaci, sai ku ga cewar abin nan ya kai kusan 8,000 ko 7,500. To kar mu kaita da nisa da ku ɗan kasuwar siminti, ku ji tsoron Allah ku rage farashin nan, domin ana ta ruso a gari biyo bayan ruwan da ke faruwa na wannan damuna 2024. Don Allah ku ji tsoron Allah ku rage farashi. Ka jama'a ma insha Allah rabbi za mu je mu bincika muku mu ga suwaye manyan dilolin da suke ansar kaya daga kamfanin Abdulsamad Buwa. Za mu zo mu baje muku ita a faifai.
Yawan mutane na, ga wani application nan, datar su tana da inganci. Za ku iya zuwa Play Store ku downloading din wannan application ɗin, MZ Telecoms.